Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyihil Mustafa. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum. Muna dai tare da bakon namu ne Malam Yahya daga jihar Yobe kuma mazaunin Abuja, sannan masani kan ƙididdiga da kuma lissafi, inda yake mana bayanai akan muhimmancin wannan ilimin da buƙatuwar al'umma gare shi. Barkamu da dawowa, Malam Yahya.
Alhamdulillah.
Kafin mu tafi wannan hutu, kana mana bayani ne akan bambance-bambance da ke tsakanin wato ƙididdiga da kuma lissafi. A wannan gaba akwai abin da ya shafi wasu darussa da zaka ga cewa wato su ɗin kai tsaye ba za a ce su darussan lissafi ba ne ko ƙididdiga, amma kuma suna taimakawa gurin fahimtar lissafin da ƙididdiga. Ko muna iya cewa wanda yake so ya karanci lissafi da ƙididdiga a mataki na karatun shi na kwaleji, kamar sakandare kenan, akwai buƙatar ya mai da hankali a kansu don ganin cewa ya samu shimfiɗa mai ƙwari. Duk da yake ana samun 'yan baiwa irin ku waɗanda ƙila ba su san abin nan ɗin sosai ba, sun ba shi himma, amma kuma daga baya Allah ya taimake su. To ga wanda yake so ya ƙware ga wannan, waɗanne irin darussa ne tun a matakin karatun farko na sakandare ya kamata ya mai da hankali a kansu?
To alhamdulillah, kamar yadda ke wannan maganan, gaskiya ba abin da ya dace ga wanda zai karanta lissafi ya zamanto mai mafi mahimmanci shine ya cire tsoro.
Haka.
Kamar abin da Malam Bin Usman yake magana akan cewa ba abin da ba zai yi ba, sai dai kawai ka ce kai ba za ka yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So cire tsoro, kuma kada ka yarda da shawarwari na abokanai da suke cewa ai wannan lissafin yana da wahala.
Haka.
Akwai, ba zan ce wasu malamai na lissafi, su karan kansu sun shigo suna karantar da ɗalibai sai su dinga nuna musu akan ai lissafin yana da wahala.
Haka.
To kaga wannan yana sa ɗalibai su guji lissafi.
Gaskiya ne.
Ni kullum ina tambayan duk malamin da zai zo aji ya ce wa ɗalibi lissafi yana da wahala, to shi yayi Yayi ya koya.
Yayi ya koya. Sai a zarge shi ko bai so ya koyar da wasu, shi kuma gashi koya mishi aka yi.
Na biyu, ina so in gaya wa matasa, lissafin nan kowa ya iya.
Haka.
Kowa ya iya. Ni I believe a rayuwata kowa ya iya lissafi. Saboda ba wanda za ka ɗauki kuɗi ka bashi ka ce nawa ya kashe yau bai gaya maka abin da ya kashe ba. To a sha iya lissafi.
Gaskiya ne.
So abin da nake so da matasa, a cire tsoro. Lissafin nan kamar yadda yake magana ɗin baiwa ne.
Haka.
Idan ka sa niyyan za ka yi, Allah zai taimake ka.
Haka.
Idan kuma ka samu wannan ilimin lissafi ɗin, kamar na ji daɗin wannan magana da kake, ita lissafi kamar lissafi tana nan fage-fage ne.
Haka.
Za ka iya ƙwarancewa a wani fage daban, wannan zai iya karancewa a wannan fage daban. In ka zo yin karatunka na game da kamar masters na biyu, to kana iya ɗaukin ainihin wannan area da kai specializing.
Haka. Haka.
Ba lalle ba ne don na iya kaza zai zamanto na iya kaza. To amma a lokacin da ake so duk a koya ɗin, in baka iya ba ka nemi wanda ya iya ya koya maka.
Gaskiya ne. Ma'ana a taƙaice dai a mataki na farko akwai buƙatar mutum ya mai da hankali a irin lissafin da ake a irin su sakandare, duk da yake shi rikicin shi bai kai wanda za a je a samu a gaba ba, amma mutum ya saba da irin waɗannan za su iya gyara mushi kan hanya. Ko akwai kuma irin su ƙila physics, idan mutum a aji na kimiyya yake, su ma ƙila za su iya taimakawa.
Alhamdulillah. Shi yasa ai muke kiran lokacin da mutum yake JSS, JSS 1, 2, 3, yakan ɗaukin wani subject da ake ce mashi wai introtech.
Haka. Haka.
Yakan ɗaukin wani science wai integrated science. Wannan combination na science subject ne.
Na'am. Haka.
Shi physics, shi chemistry, shi biology, babu ma kaman physics da chemistry.
Haka.
Physics da mathematics suna tafiya ɗaya da chemistry.
Haka. Suna tafiya.
Ba yanda za ka yi ka iya lissafi ba ka iya physics ba.
Haka. Haka.
Saboda wanda zai karanta physics akan haɗa shi da wanda zai karanta mathematics.
Haka.
So abin da yake kake wannan magana din, ainihin abin da ya kamata mutum ya yi shine lissafin da aka koya maka a secondary school.
Haka.
In har za ka karanta lissafi tun daga college ka tafi jami'a, ka je digirin ka na biyu, Abin da aka koya maka a wannan secondary fa shi fa za ka maimaita shi, an yi advancing nashi ne.
Haka. Na gane. Dan gyaran fuska ne aka yi, amma dai asalin shi ne.
So bayan da za ka Yawwa, so bayan da za ka yi ka ce wai a'a, tun da na iya lissafi a secondary ko ban iya lissafi a secondary school ba zan iya ba. A'a, ai daman lokacin da kake secondary din akwai yarinta.
Haka.
Kana iya developing interest ne kawai. Ni zan karanta lissafin nan. Ka gama secondary school baka iya lissafi ba, in ka zo ka ce za ka yi, in Allah ya taimake ka sai ka ga ka samu nasara. Kafin ka ce wani abu sai ka ga kai za ka zo kana beating na wanda suka aka ajiye su ma aka karantar da su wannan lissafi din.
Gaskiya ne.
Kaman haddan Kur'ani ne, sai ga gashi nan kun fara ku mutum biyar, sai a ce ai uku sun samu haddan Kur'ani, wasu kuma ba su samu ba. To haka lissafi yake, ba wani wahala a ciki.
Allah sarki.
Ba wani wahala.
Haka.
Kuma bayan da za ka yi ka karanta science ko ka karanta ɓangaren likitanci ba tare da ka yi wannan mathematics din ba.
Masha Allah. Haka.
Ya kai ya kawo yanzu wannan shine hanyar da ake ajiye yaranmu idan za a tafi jami'a. Sai a ce idan kana da 5 credit, 5 credit shine yana lissafi yana ciki. In baka da lissafi bayan da za a baka ainihin kamar MBBS, ɓangaren likitanci, kamar medicine ba za a baka ba, kamar su nurses bayan da za a baka, saboda baka da wannan lissafi din.
Haka.
So yanzu ya zame mana dole, ya zame mana ƙalubale ku da kuke wannan gidan TV din ku faɗakar da mutane akan cewa su tashi su nemi ilimin lissafi, saboda zai taimake su wajen karanta ɓangaren kamar likitanci da wani ɓangare na ungozoma da kuma ɓangare kamar na physics da kimiyya.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne. Haka. Haka.
Zan baka misali, ka hawa jirgi ka zo ka Madina, ka taɓa ganin jirgi da jirgi sun haɗu a sama?
Haka. Mm. Mm.
To ai lissafi akai, suna tafiya ne in different distance.
Haka.
Wannan yana tafiya a ƙasa, wannan yana tafiya a sama.
Haka.
So kaga bayan da za a yi kaga wannan jirgin a sama.
Haka.
Ga su nan duka jirgi sun taso kuma ka zo Madina kuma jirgi ga su nan sun zo.
Ƙwarai kuwa. A lokaci ɗaya ma jiragen da ke kan hanyar nan Allah kaɗai ya san yawansu. Mm.
To suna tafiya in different.
Wanda in ba dai Allah ya kawo wata jarabawa ba, shi kuma sai ka ga ƙila lokaci ɗaya ko wani abu ka daɗe ma baka ji ya faru ba.
Yawwa,
Amma asali shine kowanne yana hanyar shi.
yawwa.
Mm.
Kuma kamar yadda kake magana ɗin gaskiya, a wannan dama da ka bani ina so in ja hankalin malamai da alƙalai wajen rabon gado.
Mm. Mm. Haka. Gaskiya ne.
Duk mutumin da saboda muhimmancin shi ya kamata su jawo malaman lissafi su ajiye su, su ɗan taimake su wajen lissafi.
Saboda muhimmancin shi. Mm. Mm. Haka.
Za ka ga malami gashi nan yana da ko alkali ne, in aka zo rabon gado abin fa ba wai yana da wahala ba ne, amma saboda rashin ba da muhimmanci da zarar an zo wannan ɓangaren lissafin sai ce aje wajen wane, aje wajen wane.
Mm. Haka. Mm. Gaskiya ne.
Amma da ya samu malamin da ya karanta lissafi cikin minti kalilan zai warware mishi yadda ake rabon gado.
Wannan haka yake.
Kaga kuma alkali ne zai taimaki al'umma.
Gaskiya ne. Mm.
A malami ne ko da wani abu ya zo in aka zo karantarwa ba sai an je an nemo wani malami daga department na lissafi ba.
Mm. Zai koyar. Mm.
Kaman wasu jami'o'i suna yi.
Mm.
Idan aka zo ɓangaren lissafi to sai a je a ɗauko wanda ya karanta wannan lissafin sai ya zo ya taimaka wa wannan wanda zai ba da darasin rabon gado a ɓangaren lissafi. An samu sauƙi.
Haka. Eh, sosai.
Amma mu fa wajen mu fa ba a yin haka ba.
To.
Eh, ba a yin haka.
Mm.
Amma kamar wanda suke so su samu sauƙi din sukan yin haka.
Masha Allah.
Eh, so alhamdulillah.
To Malam Yahaya, akwai yanzu misali wannan karatun na ƙididdiga da lissafi, waɗanne jami'o'i ne suka fi karantar da su misali a arewa ga wanda ƙila yake buƙatar ya je karatu a waɗannan gurare?
Mm. Mm. To alhamdulillah, wannan magana da kai.
Ko banda jami'o'i, wane cibiyoyi na ilimi don abin ya haɗa dukansu ga baki ɗaya?
To abin da yake faruwa kamar ɓangaren arewa da kudancin Najeriya duk ba makarantar da ba a yin wannan lissafi din.
Mm. Mm. Na gani.
Matsala ne da muke samu shine abokanai da rashin kariya and guidance wanda za su ba wa yara shawarwarin zuwa aje a karanta wannan abun.
Haka. Shawarwari.
To a nan ake samun wannan abu.
Mm. Gaskiya ne.
Amma ina mai gaya maka in ka tambaye ni irin wannan tambaya zan iya nuna maka babu jihar da ba a wannan karatun.
To kaga wato wannan yana nuna muhimmancin shi.
Kawai matsalan da ake samu yauwa,
Dan wasu karatuttukan sai ka ga wata jami'ar akwai amma wata babu. Wannan ko kusan ko ina akwai shi kenan.
ai ba inda ba a yin wannan lissafi da statistics din.
Masha Allah. Mm.
A Kano ana yi, a Bayero ana yi, a ABU Zaria ana yi, idan ka tafi Bauchi ana yi, in ka tafi Minna ana yin shi, idan ka tafi Maiduguri ana yin shi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Haka. Mm.
Kuma college da muke da su duka akwai wayannan combination din.
Gaskiya ne. To kuma galibi su akan sako su a ɓangaren ko mu ce tsangayar wato kimiyya ne ko abin da ake ce ma wato art, abin da ya shafi Wato ɓangaren zane-zane kenan ko harkar rayuwa, su social science da sauransu, a wane ɓangare yake?
Ina ya ina Ai mathematics da statistics science ne ai.
Mm. Na'am.
Suna zamantowa department ɗinsu ma yakan zamantowa ɗaya a wasu makarantu.
Haka.
Za ka ji a ce mathematics and computer science ko kuma mathematics and statistics.
Mm. Haka. Mm.
Duk wannan ana kiransu.
Haka.
Saboda ni na gaya maka akan cewa duk wanda zai karanta science, babu makaranta, duk makarantar da za ta karanta pure and applied science, to dole sai an nemo wannan department na mathematics din.
Mm. Haka.
Saboda wa'annan malaman mathematics din su ne za su je su karantar da wa'anda suke yin wannan physics.
Haka.
Su ne za su je su karantar da injiniyoyi da suke karanta ɓangaren injiniyoyi.
Haka.
Su za su karantar. To ba za ka buɗe department ba na science ba tare da ka ɗauko department na mathematics ba.
Mm. Haka.
Amma kuma matsaloli da muke zuwa muke samu a kullum, ina gaya wa mutane in sun zo sun nemi shawara a wajena.
Haka.
Akwai wani sabon department da ya zo, kwamfuta.
Na'am.
Kullum yanzu mun ɗebi 'ya'yanmu muna tasa su a kwamfuta. Rashin sanin mene bambancin kwamfuta da mathematics.
Haka.
Da kwamfuta da mathematics duk a waje ɗaya ake karantar da su.
Mm.
Wanda ya karanta wannan kwamfuta ɗin zai iya karantar da wannan lissafin.
Haka.
Idan ka zo ka nemi wanda ya karanta engineering ko idan ka zo ka ce baka da malamin lissafi, zai iya karantarwa.
Eh. Na'am.
In ka zo kana neman wanda ya karanta physics, sai makarantanka ta kasance ba wanda ya karanta lissafi, wanda ya karanta physics zai karantar da wannan lissafi ne.
Haka.
So kaga ashe wani abu ne wanda aka samu wani dama.
Gaskiya ne. Ma'ana akwai abin da za su iya haɗuwa, wanda ya karanta wannan kaman kai tsaye yana da ilimin wancan ne.
Yawwa.
Mm.
Amma yanzu idan ka tsaya ka duba matasanmu da yawa, in ka je ka neme su za a ce maka suna karanta computer science, suna karanta computer engineering, suna karanta computer ko kuma software ko kuma computer analyst.
Mm. Haka. Mm.
Ga course ɗin da mun baro shi a baya. Idan ta kai ta kawo ɗin, wai aljanu ne za su zo su karanta mana da lissafi?
Ai shi ne ka sosai kuwa.
Ai shi ne abin dubawa.
Mm.
Saboda ba mu da wayannan malaman, sun muna da ƙarancin su. Kuma na gaya maka kaman ɓangaren statistics, zan iya gaya maka tattaunawa da muka yi da wani HOD na HO department na.
Haka. Haka.
Ya ce min a lokacin da suka gama a ABU Zaria, suna gamawa aka zo aka ɗebi malamansu aka jefa su a WHO, wasu aka kai su UNICEF.
Mm. Haka. Mm.
Wannan shi ya sa ABU Zaria ta daina yin first graduate a statistics, ta daina yin masters a statistics.
Haka.
Ya kai ya kawo idan za a yi wannan masters a statistics din, sai an je Dan Fodiyo an aro malamai, an je Sokoto, an je Bauchi ATBU an aro malamai, sai a zo a hada da wannan ɗaiɗaikun malaman da suke ainihin ABU Zaria, sai su zo su karantar da wanda za su yi masters.
Mm. Mm. Sokoto kenan. Mm. Mm. Eh. Mm.
Me ya kawo haka? Saboda ƙarancin wanda suka karanta wannan ɓangaren.
Haka.
Kuma Allah ya ba wa yaran mu basira.
Mm.
Ni ina karantarwa don shekara na ya kai 20 ina zuwa wata makaranta da ake cewa Ha Islam a Gashuwa.
Haka. Haka.
Ina zuwa na karantar da lissafi, mata ma nake karantarwa.
Haka. Haka.
Abin da zai baka mamaki, wani abin wallahi idan ka ce wata taimaka, cikin minti 10 za ta yi maka.
Allah sarki. Allah sarki.
So mata ma a ba su wannan daman su karanta wannan ɓangaren.
Haka. Gaskiya ne.
Saboda me? Ai macen da take da lissafi, a yanzu idan yaro ya yi wani magana, ko yanzu ka zo gida ka zo ka tadda an maka wani shirme, abin da za ka fara cewa sai ka ce ai ba ta da lissafi ne, ai ba shi da lissafi.
Gaskiya ne. Sosai, sosai.
So ka gani ya kamata ce su ma su samu wannan daman, mata su ma su samu wannan daman.
Mm. Mm. Mm.
Saboda akwai kaman High Islam, yanzu ma High Islam da nake karantarwa makarantar mata ne ɗungurungun, amma har yau ba mu da macen da za ta zo ta karantar da wannan mathematics din.
Gaskiya ne.
To idan a ce sun samu wannan daman suka je suka yi wannan karatu din, in suka zo fa za su karantar da mata yan uwansu lissafi.
Gaskiya ne.
Ba lalle ba ne sai mu mun zo mun karantar da wannan lissafi din.
Ƙwarai kuwa. Zai kasance ta kowane ɓangare muna da mutane da za su wakilce mu, mata su ɗau nauyin mata, ta yadda dai za a ƙara tsare mutunci da yadda ya kamata.
Shine yawwa, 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 masha Allah.
To Malam Yahaya, akwai na samu labarin wani rubutu da kai akan na project ɗinka.
Eh, eh,
To kaman abin da ya shafi harkar wato kai da komowa na sufuri na harkar motoci a gida da sauransu.
haka, haka.
Shi mai alakan shi da asalin karatun da kai na lissafi, abin da ya sa kai rubutu akan dokoki na kan hanya da irin matsalolin da ake fuskanta a kai.
Alhamdulillah.
Ka san a kullum idan kana karatu sai ka duba me za ka yi don ka amfani al'ummanka.
Gaskiya ne.
Da na zo zan gama makaranta sai na ce to bari in duba me yake faruwa. Muna da Road Safety.
Haka.
Ko?
Haka, road safety.
Bangare ne wanda suke lafiyan hanya da dai sauransu.
Kula da lafiyar hanya. Mm. Mm.
To amma hatsarin mota bai ragu ba.
Haka.
Muna da malamai na addini wanda su ya kamata su zo su faɗakar wajen kisa na accident, mutum ya biya diya.
Mm. Mm.
Su ma sun su ganganci.
Eh, su ganganci da sauransu. Mm.
Su ma sun yi shiru. Saboda akasari yanzu za ka ga mutum ya bige mutum kawai sai dai ya wuce. An yafe shi kenan, an yafe ya wuce.
Mm. Wasu kuma suna ta ƙoƙari amma dai muryar tasu ƙila ba ta kaiwa a yi aiki da abubuwan da suke faɗi.
To shi masha, masha Allah.
Mm.
To akwai wasu abubuwa na gaya maka, statistics zai nuna maka fact ne, gaskiyan al'amari.
Mm. Haka. Mm.
To dangane da haka sai na ɗebi wasu abubuwa kaman guda huɗu.
Haka.
Sai na ce to bari in duba su waɗannan abubuwan sukan contributing wajen hatsarin mota,
Mm. Ma'ana suna taimakawa.
suna taimakawa.
Mm.
Ina so in gan shi a statistics, haka ne ko ba haka ba.
Mm.
To shine sai na ce bari in rubuta project nawa a kai.
Haka.
Lokacin da na zo nake rubuta project nawa sai na ɗebi waɗannan abubuwan. Kaman yanzu idan ka tafi Najeriya za ka ga mutane akasari ana ba su mota ba tare da suna da driving license ba.
Haka.
Ba inda suka koyi mota saboda iyayensu suna da kuɗi sun sayi mota.
Haka.
Sai ka ga mutum ya ɗauki mota bai san dokokin hanya ba.
Haka. Mm.
Me zai biyo baya? Ya dinga bige mutane.
Gaskiya ne.
Kuma baban shi yana da kuɗi.
Mm.
Kuma ba gwamnatin tarayya ba ta ce duk wanda ya bige mutum ya kawo diya ba.
Haka.
Kamar shan giya.
Mm.
Saboda statistics yana nuna mana akan cewa hatsarin da yake faruwa kamar a jihar Abuja da nake, 100% shan giya shi yake kawo shi.
Mm.
Mutum ne ya sha giya.
Hatsarurrukan da ake a babban birnin tarayya. Mm.
Mutum ya sha giya ya zo yana jan mota.
Mm. Gaskiya ne, ko wasu kayan maye dai haka ma.
Kayan maye, ƙwaya ya sha ya zo yana jan mota.
Mm. Mm. Mm.
Kaga ba abin da zai hana ya je bige mutane.
Gaskiya ne.
So kaga wannan
To a yanayin binciken ban sani ba ko ka gano harkar kuma sauri gurin gaggawa gurin tuƙi shi ma yakan kawo matsaloli da muke da su na hatsuran.
sosai mana shine speed ai, over speed.
Haka, haka,
A yanzu kamar inda muka zo muka samu kanmu a nan Madina da Makka, ai akwai abin da na gani da dama wanda a can wajen mu ba a yi.
haka. Eh, haka.
Bayan da za a yi duk mutumin da ya ɗebo gudu da mota idan ya ganka za ka ƙetare kwalta dole ya taka birki.
Haka ne.
Amma a Najeriya ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne. So ya kamata kamar yanda na je Nijar.
Haka.
Nijar ba za ka ga ma ana yi wa mutum horn ba.
Mm.
Saboda in kai mai horn zai tsorata.
Mm.
Kuma dama suna da limit na tafiya da mota baya wuce 100. Yanzu daga Madina zuwa Makka da muka taso direban bai wuce 100 ba.
Haka. Mm.
Amma sai ka ga fa daga Maitama kawai mutum zai je Zuba. In ka ga yana gudu kamar zai je lahira.
Duk da su ma nan ɗin ƙila kun yi sa'a, amma ana samun wasu da suna irin wannan gudun na fitar hankali.
To ka ga wannan speed ɗin statistics ya nuna mana yawa akwai sosai mai tsanani.
Eh, amma dai akwai doka dai sosai wadda in dai mutum aka kama shi za a hukunta shi. Wannan ya taimaka ya sa an samu raguwar abubuwan.
Masha Allah. Masha Allah. To wannan guje-guje da mota da ake ɗin gaskiya yana causing accident, yana kawowa.
Mm. Mm. Eh, daga cikin hatsarurruka. Gaskiya ne.
Sai kaman nan ɓangaren ruwan sama dai ba zan ce kamar yadda ake yin shi a can wajen mu ba.
Haka.
Yanzu kaman wajen Abuja, Kaduna za ka ga ana ruwan sama.
Haka.
Direba yana jan mota fa bai ganin gaban shi amma kuma ya ce sam sai ya ja mota.
Mm. Na gane. Mm.
Shi ne muke kiran shi kaman humidity da turanci kenan.
Haka. Mm.
To kaga wannan shi ma yana causing accident. Kai baka kallon gabanka.
Ma'ana ɗan wannan laiman da abubuwa za ta zo ta ɗan kare yanayin gilashin motan
Ɗan leman nan, yawa danshin nan. Glass. To kuma ba kama da air condition a cikin motar.
a ciki balle ya dinga ɗan hurawa yana ragewa.
Ya to babu kuma ka ce sai ka ja mota ɗin. Me ya kamata ka yi?
Gaskiya ne.
Ruwan sama ya zo ya fi ƙarfinka.
Ƙila wannan na'urar da ke ɗan kautar da ruwa ma ba ta aiki.
Ka yi park babu, babu.
Mm.
To kaga wannan yana daga cikin abin da yake kawo wajen hatsarin mota.
Haka.
A ina za ka gano wani abun sai ka ga ka yi amfani da statistical tools wanda zai taimake ka ka zo ka gane wayannan abubuwa.
Haka. Gaskiya ne.
Daga ƙarshe ita karan kanta hukumar Road Safety, mutumin da ya karanta wannan statistics ɗin in aka je akwai department mai zaman kanshi in yana so ya gane a kowane shekara hatsarin mota nawa ake samu a kowane jiha suna nan suna ajiye shi.
Mm. Haka. Gaskiya ne.
So kaga a nan gun ba wai mutum in ya karanta statistics ko ya karanta mathematics zai je ya zauna yana karantarwa ba.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Akwai ɓangarori daban-daban.
Yauwa, sai kaman na taɓa rubuta project shi ma akan mace-mace da yake faruwa a hospitals namu, asibiti mu da yake faruwa Akwai negligence da yake faruwa.
Mm. Haka. Asibitoci. Mm. Mm. Rashin kulawa.
Rashin kulawa. Kuma da wasu matsaloli da na duba ne a matsayina wanda na karanta statistics shine matanmu na arewa, mata in generally ba sa faɗan shekarunsu.
Haka. To.
In aka tafi asibiti ka tambayi mace ka ce nawa ne shekarunta, kullum shekarunsu 18. Mai shekara 50 zai ta ce maka shekarunta ta 20.
To.
Ba sa faɗan shekarunsu.
Ma'ana suna yawan ragewa dai.
Suna yawan ragewa. Shi kuma wannan rage wannan shekaru ɗin yana kawowa illa wanda idan ba a mai da hankali ba shine zai haifar da wannan cuta na kidney.
Haka.
Saboda ai za a ɗaura mutum ne akan magani.
Haka.
Kafin a ɗaura mutum a magani an fi so a ga nauyin shi, a ga kuma shekarun shi.
Gaskiya ne.
Wanda kai yanzu kana Madina.
Haka.
Ban san ko ka taɓa ziyartar asibiti ba, zai wuya likita kawai ganka ba tare da ya tambaye ka shekarunka ba, kuma zai yi yawa ba zai ehe kuma ba tare da ya gwada nauyinka ba, saboda ai a wajen magani da zai baka yana so ya ga nauyinka kuma yana so ya ga shekarunka.
Eh, yawanci gaskiya wannan abu ne da an saba da shi, likitoci na yawan tambayan shekara. Haka. Haka. Haka.
Shin maganin nan da zai baka na shekarunka ne daidai? To mace fa sai ka zo ka a tambaye ta nawa ne shekarunki, 18. Ko ka duba namiji ne zai auri matan shi amma ba shi da record na shekarunta.
Gaskiya ne.
Ana tambaye kai shekarun matanka nawa, sai na cewa a bari a tambaye ta. Ko an gano wa'annan abubuwan.
Wato ta hanyar ƙididdiga duk an gano waɗannan abubuwa. Gaskiya ne.
To in ka duba mace-mace da yake faruwa da dama a asibitinmu, akasari mata da yawa sun fi mutuwa. Saboda ainihin maganin da za a ɗauka a ba su, wanda yanzu ya kai ya kawo za ka dinga jin wasu cases da yake faruwa yanzu a arewacin Najeriya, issue na kidney.
Haka.
Kuma ba komai ya kawo shi ba saboda magani da ake sha unnecessary ba tare da an yi prescribing wa mutum magani ba. Kawai sai a ɗauki magani a bashi.
Gaskiya ne.
So wannan maganin yana da illa saboda shekarun shi, saboda nauyin shi. Balle ma wasu hospital in ka je ma abin da za ka zauna fa a gwada nauyin naka ma babu. Ko mutum ba zai iya ba da nairan shi 20 ko nairan shi 50 ba kullum ya dinga gwada nauyin shi.
Gaskiya ne. Haka.
So kaga ya dace in har kana so statistics ya yi maka amfani, a kullum in ka samu kaman wata ɗaya ya kamata ka je ka yi check up, sai ka duba me ne yake damunka, sai ka nemi magani, a yi bincike.
Haka. Gaskiya ne. A yi bincike sosai. Gaskiya ne.
So gaskiya idan a ce mata za su gamsu da faɗin shekarunsu, to kaga zai taimake su. Shi yasa akwai hukuma a Najeriya wanda muke kiranta National Bureau of Statistics.
Haka.
Ita take duba duk wasu abubuwa da ake ƙididdiga a ƙasa. Ita za ta gaya maka me yake faruwa in kana son kaza, kana son duk wajenta ake zuwa.
Haka. Haka.
Abin da yake baka, na yi aiki da su wani lokaci da wani lokaci haka. Akwai wani abu da za a yi a matsayinka wanda ka karanta lissafi ko statistics, ko da mace bata gaya maka shekarunta ba za ka iya ganewa saboda wannan hikima da kake da shi na karanta lissafin nan da kai.
Haka.
Ya za ka gane? Mace ce ta ce ta gama secondary school nata. Yanzu tana secondary a ba ta gama secondary school nata, ta shiga jami'a ba ta shiga jami'a ba. To za ka duba a wane shekaru aka sata. Yawanci akasari a arewa akan sa mutum kafin ya shiga firamare, in ba don zuwan wasu nazari ba, ai akan sa mutum a makaranta sai ya samu shekara 5, 6 ko 7 tukuna za a sa shi a makaranta.
Haka.
To a nan za ka duba shekarun da ta gama firamare da wannan shekarun da ta bari kafin a sa ta makaranta, in ka zo ka haɗa to zai iya nuna maka shekarunta, ko ɗaya ya fi ko kuma ya rage.
Haka.
Shine approximately kenan.
Gaskiya ne.
To in har za a iya mata su dinga faɗin shekarunsu, ko kuma a nemi masu ilimin statistics su zamanto suna asibiti don su taimakawa waɗanda suka zo neman magani, ana samun ainihin wannan shekaru ɗin, to za a samu raguwar waɗannan cases na kidney da yake damu,
Haka. Haka. Shekarun. Matsalar hanta ɗin nan da sauransu.
kidney, koda.
Ƙoda, na'am, ƙoda.
Koda. To za a samu sauƙin shi.
Gaskiya ne.
Saboda gaskiya abin da ke faruwa ɗin yanzu abin ya fara yawa.
Haka.
Kuma ba komai ya kawo ba shine ƙarancin wanda suka karanta wannan statistics ɗin.
Gaskiya ne.
Ƙarancin wanda suka karanta wannan statistics ɗin shi ya kawo. Na gaya maka statistics ba course ɗin da bata shiga ba.
Gaskiya ne. Kuma wani abu ma, Malam Yahaya, mai muhimmanci shine ai harkar ƙidaya yanzu na ƙasa, na harkar kai ci gaba gurare da sauransu, duka wannan abin ƙididdigan nan duk yana shiga cikin shi.
Ai shi yasa kullum in muka tafi conference, taron mu na wanda suka karanta wannan statistics ɗin, kullum in aka ce population na Najeriya,
Haka. Na.
kullum dariya ake mashi su.
To.
Saboda me yasa? Ainihin wanda suka je suka yi wannan statistics din, wanda suka je su nemo wannan information din na ƙididdiga din, Ba ainihin wanda suka karanta statistics ba ne. Shine abin da nake so matasa su gane. Idan ka karanta wannan statistics din, za ka iya aiki a wannan karamar hukuma, a wannan hukumar. Shine muke kiranta National Population Commission.
Commission, hukumar abun nan ko ƙidaya.
Kidaya. Za ka iya aiki a wannan wajen. To amma akasari yanzu idan aka zo yin wani abun, wanda ya kamata su je su yi wannan aiki din ba su ya kamata su yi ba.
Haka.
Saboda ƙarancin su, su mutane nawa ne? Yanzu idan ka tafi ainihin anguwanku ko ka tafi Kaduna ko ka tafi anguwanku, sai ka duba a ainihin cikin abokananka, ka ɗauki abokananka kawai, sai ka duba mutane nawa ne suka karanta wannan statistics a cikin abokananka. Yanzu idan ce ka kawo min mutum 10 wanda suka karanta statistics a cikin abokananka, sai ka yi da gaske ka kawo min biyar.
Gaskiya za a
Ni karan kaina inda nake zama, in aka ce mutane nawa ne suka karanta wannan statistics, da kyar in kawo maka biyar. Mun bar shi ba course ɗin da muka raja'a shine business accountancy. To fa ina tabbatar wa mutane yanzu an samu development, an samu ci gaba, ba tare da sai ka je kana wani abu wai accountancy ɗin nan naka ba. Akwai software application, computer, akwai wani abu da suke cewa spreadsheet, Excel. Ana zuba adadin ma'aikata, ana computing nashi, zai cire ainihin albashinsu a kowane shekara.
To fa.
Idan aka zo ga budget ko aka zo ga wani abu, ana sa shi a cikin kwamfuta, zai iya cire wannan abu. So wanda yake da ilimi na lissafi, wanda yake da ilimi na statistics, to zai ƙwace wannan aikin naka. Kwamfuta ta ƙwace maka aikin naka. So kaga da a kira ka accountant, sai dai ka zamanto akanta. Kai dai ka zo ka zauna kawai akan kanta, ba ka da wani abun da za ka yi taimaki al'ummanka.
Akan kanta.
Kuma kaga an koma an samu ci baya. So ya kamata at least mutanen mu su gane wanda kuma zai karanta accountancy zai iya karanta statistics, saboda akwai course na statistics a cikin accountancy. Wanda zai karanta business, to akwai course na statistics a ciki. Kamar ni na ɗauki part time na karantar da yara business statistics a diploma.
Allah sarki.
So kaga ashe in dai za su karanta wannan business statistics a diploma, to sun samu dama a lokacin da za su je yin digiri.
Haka yake.
To kaga za su iya karanta statistics.
Alhamdulillah. Malam Yahaya, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Ka yi bayanai gamsassu kuma an wayar da kai akan abin da ya shafi wannan ilimi, kuma mun fahimci muhimmancin shi gaskiya.
Amin.
Abin da ya rage dai sai dai mu ce waɗanda aka yi domin su, insha Allah za su fa'idanta da wannan. Kuma a daidai wannan lokaci wannan shirin namu ya zo ƙarshe. Muna godiya gare ka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa.
Kuma Allah ya ƙara albarka.
Amin.
A madadin ni da na jagorance shirin, Musa Suleiman, da kuma wannan gidan TV na Wisal Hausa, nake ban kwana ga masu sauraron mu a ko'ina, nake cewa sai Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu zo muku da wani bakon kuma a cikin wani sabon shirin insha Allah. Kafin wannan lokacin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Oh.